Amir, ka dawo?
Allah, na dawo. Ya zaman kadaici?
Zaman kadaici gashi har na saba da shi, Amir. Da ka saba mun koyaushe muna gida tare da kai muna zaune, amma yanzu wani abu ya ɗauke maka hankali gaba ɗaya, zaman gidan ma baka son yi.
Allah sarki. Wani ɗan dalili ne ya sa ni bana zuwa koyaushe, amma insha Allah komai ya kusa ya tafi daidai da daidai.
To Allah ya kawo mana alheri.
Amin, amin. Mama.
Amir kenan.
Amir, kusan kwana 4 kenan ina ta ƙoƙarin in samu mu zauna da kai, amma commitment sun hana. Wallahi sai dai shanin sai a hankali.
Hajiya ta mun bayanin komai. To na ga abubuwa sun ma yawa kuma baka samu lokaci ba ne shi isa.
Gaskiya ne. Wato magana ce akan ci gaba da karatunka. Ina ga lokaci yayi da ya kamata ka ɗora, ko ba haka ba? Eh.
A daman baba, kai nake jira dama, kuma dama ina da tabbacin cewa in ka samu lokaci za ka mun magana.
Gaskiya ne. To hakika akwai baki ce komai ba, Hajiya.
To Alhaji, ni me zan ce? Tattaunawa ce take min daɗin saurare tunda tsakanin ɗa da uba ne.
Gaskiya ne. To Amir, sai ka shirya domin ina ga this time around ba a ƙasar nan za ka yi karatu ba.
Ƙasar kuma, baba?
Hakika. Na sa ran za ka je ko dai South Africa ko kuma UK.
Insha Allah.
Ya na ga ka canza, yanayinka ya canza, ko baka yi murna da magana ba ne?
A ba wai ban yi murna ba ne, kawai dai abin ne ya zo min wani iri. Ni da so ne in fara digiri na na farko a ƙasar mu Najeriya.
Zagare ko? Kai ban da shashasha ne kai, jama'a kowa na ta hankoro isamu damar da zai je karatun na ƙasar waje, kai ka samu dama kana gaya mutane zaka zauna ka karatu a Najeriya? Me zaka yi wannan karatun zaka yi a Najeriya? Yaya za ka yi karatun a Najeriya da irin wannan matsaloli ne yau daban na gobe daban?
To shi kenan baba, ni dai to amma dai ni kwata-kwata a ra'ayina ba na so in ga na yi nisa da kai da Hajiya ne, kuma sai to akwai kuma wannan yarinyar Amira, kwata-kwata ba na so in ga ita ma na yi nisa da ita.
Kai, Amir, zo dama ina son ganin ka. Wato na fahimci ban taɓa baka wani umarni ko kuma in nuna maka ga abin da nake so ka yi ba amma ka ƙi. Kusan duk irin yadda nake son ka ko kuma na nuna maka ga abin da nake son yi, kana bin umarnina daidai gwargwado. To amma sai na fahimci umarnin da na baka dangane da maganar karatu a ƙasar waje kamar bai maka daɗi ba. Ba kuma wani abu ya jawo haka ba, bisa ga binciken da na yi na san bai wuce ɗan abin da ke tsakaninka da ita wannan yarinya Amira ba. Hakika kuna ƙaunar junanku. To ni na fahimci haka, na kuma san me hakan yake nufi. Saboda haka na janye magana zuwa karatunka ƙasar waje.
To na gode.
Gaskiya ni ma na goyi bayan haka. Saboda ko da ya tafi ya bar ƙasar nan, to da tunanin shi da wata nutsuwar shi gaba ɗaya suna nan Najeriya. Amma zaman shi a nan, gara ya zauna a kusa da mu ya yi karatun shi a nan yadda yake so ɗin. In ya je can ma ba karatun za a samu yadda ake so ba.
Gaskiya ne.
Na gode Abba.
Gaskiya ne. To amma duk da haka Amir, ba zan bar ka kai karatu a nan cikin wannan jiha kusa da mu ba. Dole sai ka yi nesa da mu. Ina ganin za ka kaɗa karan kamar ko da irin jihohin nan ne na kudu, ko Legas haka ko Ibadan, Ko dai wasu jihohi dai daga can haka dai, at least ka dai ɗan je daga nesa da mu. Ina ga karatun zai fi daɗi a haka, saboda ba dan kuma kai ma zaka iya ƙara fahimtar rayuwa. Amma a ce duk kullum mutum yana gida, ka taso ka gama komai a gidan nan, sai ka ga mutum ba abin da ya fahimta.
To hakan ma daidai ne. Zan so a ce na je Legas ɗin saboda na ɗan san waƴansu wurare a gun, kaga in zan yi karatun ma a can ba zan sha wani wahala sosai ba.
To whatever, duk dai yadda aka yi ɗin, amma dai sai mu kasa kunne a ƙasa, sai mu ci gaba da neman kuma ita maganar makarantar duk inda ya samu, ko Lagos ko Ibadan, to duk abubuwan da aka yi akwai tsarin da za a yi insha Allah. Allah ya sa mu dace. To duk dai yadda aka yi dai, kuma ka dai zauna cikin shiri ne, kuma duk sanda abin ya ta kankama to zan sanar da kai. Allah ya sa mu dace. Allah ya sa mu dace. Kin ga wanda nake gaya miki, mutumin Benji Benji Benji.
Amira, na fi so ki saki fuskarki saboda ki samu murmushi a fuskarki, saboda akwai abin da nake so in gaya miki. Albishirinki. Na fasa zuwa Turai karatu. Da gaske nake magana.
Fitarka a rayuwata shine abu mafi girma da nake buƙata a rayuwata a yanzu.
Shiga cikin rayuwar ki kuma ina ganin shine yafi min muhimmanci, yafi miki muhimmanci, shine kuma ganewa ki shine farin cikin ki.
Ganewa. Ba yanzu kaɗai ba Zayyat. Na fi son ka nisanta kanka da ni. Ka yi nisan da tsakanin birnin Sin da Madina. Dan ni baka ga ban dace da kalar rayuwarka ba.
Amira kenan. Ai in dai akan ki ne, ni mara ganewa ne. Ki sani, ni ɗalibi ne a makarantar ganewarki. Babu abin da nake so a zuciyata kawai illa in ga cewa na mallake ki mallakar soyayya.
Saboda kai baka ganewa?
Ba zan gane ba, Amira.
To bari ka ji in gaya maka. Ko a makarantar mahaukata duk ɗalibin da ya kasance baya ganewa babu lusari irin shi.
Amira kenan.
Ina buƙatar ka fita daga rayuwata kamar yadda nake da 'yanci. Idan kuma ba haka ba za ka sani.
Amira kenan. Shi wanda kike ta damuwa da shi, ko kuma in ce wanda kike ta miƙa akalar soyayyar takin, ya yi banza da ke, yayi fatali da ke, mahaifinsa ma ya tura shi can cikin kudu ya je yi karatu. Ke kina nan kina wahala, bacin gani nan wanda duk duniya babu wanda ya isa ya taɓa ki, babu inda zaki je ki ji daɗi, babu inda zaki samu duk wani jin daɗin rayuwa sama da gurina. Amira, ki kula ki gane me nake gaya miki a koda yaushe. Ni ne masoyinki na haƙiƙa. Ki bani aron soyayyarki, ki ga yadda zan canza miki rayuwa.
Da idanunka za ka ga ranar da zan auri wanda nake so, kuma da kunnuwanka za ka ga ranar da ake ɗaura mana aure, sai dai in idan baka raye.
Ba. To ki sani, wallahi duk duniya babu wanda za ki iya aure in dai ina raye ko kuma ki soyayya da shi. Ki aje wannan. Ga ki ma.
Bai kamata a ce da mutuncinki da kimarki a ce kina ta gantali kina wata ririya a kan titi. Ki zo rage miki hanya mana.
Ba ka yi kyau da shiga abin da ba a gayyace ka ba.
Wato ni kuma babu abin da na fi so duk duniya irin in ji murya Amira. Ba abin da yake yi min daɗi a cikin raina in ji ana magana Amira. Na fi samun sa'a idan na ji ana hira ko kuma mu'amala ko kuma wani abu da ya shafi Amira. Ni kuma haka Allah ya yi saboda Amira.
Idan ka fara kammala mallakar hankali, za ka gane abin da nake faɗa maka baƙar magana ce.
Amira kenan. Ko da mahaukaci za ki kira ni, ki sani ni na yadda. Tuntuna na tafi na zama majnun a soyayyarki. Ki tsaya mana rage miki hanya. Wai Amira, me yasa ba za ki bani dama ko da sau ɗaya ba ne a ce yau na yi wuni da ke cikin farin ciki? At least ko ɗan yaya a ce na zauna kin saurare ni.
Ba na son ka samu farin ciki, Zayyat, a ranka ko da musƙala zarratin ne.
Saboda me? Kamar wanda ya kashe miki kaka?
Idan kakata ka kashe mai sauƙi ne, Akan irin ɗacin da nake ji idan na ganka kana takurawa rayuwata. Ka ko san yadda ɗacin tsana take? Ka san ko yadda tsana take cin rai?
Ko ɗaya, ina son ki san cewar soyayya kaɗai ita nake so na baki. Ina so ki tabbatar da kanki cewa duk duniya baki da wanda yake son ki, ya damu da ke, yake bin lamarinki, yake saka ki a cikin rai kamar ni ba.
To duk abin da kake mun munin shi nake gani. Idan ma kana tunanin kana yi dan na ji daɗi ne, to ka sani Amir ne kaɗai kawai yake min, yanda ko da tsayawa ne da shi nake jin daɗi a cikin raina.
Kike san bawon ki, so fa ba hauka ba ne.
Lallai so ba hauka ba ne, shi yasa bai sa ni na so ka ba. Idan son ka ma shi ne, kai baka san ma akwai baiko a kaina ba ne ba? Ƙwarai da gaske, kuma baiko da Amir wanda baka so ɗin.
Shi ɗin banza ya yi kakan kaɗan ya zo neman aurenki, wai har a bashi? Shi ɗin wa? Shi ɗin banza.
Me za ka yi?
Ni kwa na isa in yi komai, kuma ki sani zan yi komai domin in tabbatar wa da Amir cewa na fi ƙarfin ya zo ya so abin da nake so. Bari in gaya miki, Amira, idan duk duniya za su taru, ina so ki saka wannan a cikin ranki cewa babu wanda ya isa ya mallake ki mallakar aure idan ba ni ba. In kuma ba ni ba, to ki sani kowa zai rasa ki, dan zan iya halaka kowa. Za ki gani ai, sai na kashe su gaba ɗaya.
Ta farfaɗo. Ki sauri ki kira likita ki ce ta farfaɗo. Sannu, kin ji?
Sannu. Alhamdulillah. Ta farfaɗo, ba wani problem yanzu, kamar yadda na gaya muku. She's alright yanzu.
Mun gode, likita. Allah ya ansa.
Ɗauki duk abin da ya dace ki ɗauka, sai ki submitting mana a office. Ina jiran ki. It's alright.
So magana kike so ki yi? Ki yi haƙuri. Za ki magana. Ki bari sai kin farfaɗo insha Allah. Sannu. In Allah za ki magana. Sannu, sannu, sannu. Kina son ki yi magana ne? Kina so ki yi magana? Sai a hankali ki bari in kika ɗan warware za ki yi magana. Sannu, kin ji? Allah ya baki lafiya. Sannu, kin ji? Allah ya baki lafiya. Allah ya baki lafiya.
Hajiya, bayanin da nake so mu na farko dai, ina so mu ɗora akan doron imani. Duk baki ɗayan mu ɗinnan musulmai ne. So abin da nake so ku sa a zuciya, mu yadda da ƙaddara mai kyau da mara kyau duk da za ta zo wa musulmi.
Haka ne likita. Yi mana bayani. Tsawon kwana 3 kenan ta magana. Menene dalilin haka kenan?
Kuma da alamu jikin nata ya samu sauƙi. Kawai dai maganar ce bata zo ba.
To, Hajiya, wannan terms namu ne na likitoci, amma zan ƙoƙari in breaking muku shi yadda za ku gane shi a Hausance. Abin da ke faruwa da wannan baiwa Allah tun da ta samu wannan accident ɗin, akwai jijiyoyi da halittar Ubangiji ne suke ɗauke da harshe, da su ne masarrafa da yake fitar da iska akan harshen nan, har ake samun wannan sautin maganar da kuke ji muna yi. To gaskiya fi sabilillahi nata ya taɓu, shi sa kuka ji magana ta ba ta fita yanzu.
Likita, ban gane maganar nata ba za ta zo ba.
Likita, me kake son faɗa min ne?
To, bari in ƙara koma low level yadda zan muku bayani a Hausance. Misali,